'Yan uwa musulmi, hukuncin girmama ranar da kafirai suke yin idodinsu da kuma tarayya da su a farin cikinsu da kuma yi masu ta'aziyya idan musiba ta shafe su. 'Yan uwa musulmi, ayoyi na Alƙur'ani sun tabbata. Allah na cewa gada mu riƙi Yahudawa da Nasara da mushrikai matsayin masoya kuma bayan muminai. Har Allah ya zargi wayanda suke yin haka da cewa suna neman makansu hujja ne ta Allah ya kai su wuta, da kansu sai makansu hujja za ta kai su wuta. Allah na cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Ya ku wanda kuka imani da Allah, gada ku riki kafirai masoya. Shin kuna son ku ba Allah hujja ne da kanku wadda zai kai ku wuta da ita? Domin riƙon su matsayin masoya zai kai ka ga wuta. Sannan alama ce ta munafuci. Allah na cewa ku yi bushara ga munafukai. Farkon sifa su da Allah ya gai, sai Allah ya ce: alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Su ne waɗanda suke riƙon kafirai masoya kuma bayan mu'minai. Ga mu'mini dan uwan shi, sai ya bar shi ya je ya riƙi kafiri masoyi. Allah ya ce ga mun saukan muku a cikin littafi, cikin Ƙur'ani mai girma, cewa idan kuka ji suna abubuwan da ba su kamata ba na kafirci da shirka da Allah, to gada ku zauna tare da su. Allah ya ce: qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum. Allah ya ce idan kun ji cewa suna kafirci kamar ranar Kirsimeti da sauran ranaku da suke shirka da Allah, idan kun ji haka, to ku tashi ku bar wurin, ka bar anguwat ko ka bar garin, ko ka tashi ka je wani waje inda ba za ka ji wannan hayaniyar ba. Allah ya ce domin idan kun zauna tare da su ka tsaya sauraron wa'annan abubuwan, to innakum idan mithluhum, to kun koma kamar su. Su suna shirka da Allah, ku kuma kuna saba ma Allah. Allah ya ce su wannan abun gasu yi shirka da shi, to kuma ya ce gada ku zauna tare da su, kun yadda kun zauna tare da su. Ƴan uwa musulmi, ayoyi da yawa Allah ya ta hana mu ƙawance ko kuma soyayya ta kafirai. Ya ayyuhal ladina la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, ya ayyuhal ladina la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ayoyi da yawa suna cikin Qur'ani da suke tabbatar da haka. Sannan kuma abu na biyu da malamai ke cewa, duk sadda Allah ya hani da abu ko duk sadda Allah ya umarni da abu, to yana hani da kishiyar shi. Allah ya hana mu musu arna, to tun da ya hana mu su arna, yana nuna mana mu kiyayya da su. Shine wannan. Allah ya hana mu su arna, ayoyi na cikin Qur'ani, hadisai sun tabbatar da wannan. To lallai ko dole mu ji ba mu son su. Allah ya hana mu soyayya kuma da su haɗari ne babba da zai raba ka da musuluncinka. ‘Yan uwa musulmi, yana cikin wannan abin da ya kamata musulmi ya kiyaye kuma ya sani ya tsare, ya san cewa soyayya ko ƙiyayyaka da kafiri, cikin abubuwan da ke tabbatar da ita shine ƙaurace ma duk wata alama ta kafirci. Duk wata alama za ta nuna kai kafiri ne, to ka ƙaurace mata. Aski ne, a kai ce, kaya ne na sawa, duk abin da zai nuna lalle kai kana ayyana iya ce maka arne, to ka nisance shi. Da duk abin da ke nuna ɗabi'a ce tasu, to ka nisance shi. Shi ke nuna lalle kana da ƙiyayya da kahiri. Amma idan baka yi haka ba, to ya nuna lalle da sauranka. ‘Yan uwa musulmi, yana cikin abu mafi girma da ya kamata mu ƙaurace mawa shine duk inda muka san wannan wuri ne na bautar kahirai, to ya kamata mu ƙaurace mashi. Suna idi wajen ko suna wata bauta a wurin. Haka ma duk ranar da muka san cewa suna nuna farin cikinsu, suna nuna cewa lallai yau wata rana ce babba, to ya kamata mu ma mu ƙaurace ma wannan ranar. Gada mu girmama wannan ranar, gada mu nuna wani abu da ke nuna muna cikin farin ciki ko muna cikin wata annashuwa da walwala.
Bal ma mu nuna damuwanmu saboda ana shirka da Allah. Yan uwa musulmi, wajibi ne ga musulmi ya ƙaurace ma duk inda ake shirka da Allah, waje ne ko rana ce. Saboda dalili akan wannan, wani ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam yana mashi fatawa, yana cewa: "Manzon Allah, na yi alwashin zan yanka raƙumi a wani waje da ake ce Buwana, waje ne." Sai manzo sallallahu ya mai tambaya, ya ce mashi: "Wannan wurin akwai wani gunki da ake bauta wurin?" Ya ce: "Manzo Allah, ba a bauta wani gunki a wurin." Ya sake tambaya ta yi, ya ce: "To, mushrikai na idi a wurin? Akwai wata rana suka keɓe da za a zo a yi idi a wajen?" Suka ce a'a. Manzo Allah ya ce, manzo Allah a'a. Sai manzo Allah ya ce: "To, ka je ka cika alwashinka, domin babu alwashi a cikin saba ma Allah." Domin idan dai ana yanka a wurin na gunki na gumaka, ko kuma idan ana idi a wajen na mushrikai, idan ka je kai yanka a wurin, ka saba ma Allah. Kenan duk inda suke girmamawa bai kamata ka girmama shi ba. Yan uwa musulmi, da wannan hadisin ne malamai suka ce baya halatta musulmi ya je yanka wajen da ake yanka da ba na Allah ba. Duk wurin da mushrikai ke yanka, musulmi bai zuwa yanka wajen. Sannan kuma bai kamata musulmi ya je ya riƙi wani waje da su mushrikai suka riƙe shi wajen idi, ya yi wani abu a wajen. Domin mi? Malamai suka ce a cikin wannan akwai tarayya da su, akwai taimakon su wajen girmama abin da suka girmama, sannan akwai kamanceceniya da su, sannan babban hanya ce da za ta kai ka zuwa ga shirka. Yan uwa musulmi, wajibi ne ga musulmi ya ƙaurace ma duk wani waje ko kuma duk wata rana da annabi suke girmamawa, kamar abin da ake cewa idun Nerus da suke yi a kowane Mai, ko kuma abin da suke yi a Disamba da sauran watanni. Domin mi? Yin wannan nuna alama ce ta kafirci ko kuma taimakon kafirai ne da kuma kamanceceniya da su. Don haka nuna farin ciki ko kuma ƙin zuwa aiki ko dawa abinci duk yana cikin nuna alamun kayi farin ciki da wannan rana. Idan dai ka yi don wannan rana, ba abincin da ka saba ci gida ba, a ce saboda wannan munasabat ko saboda wani mai gidanka a ofis ko wani wanda yake tare da shi, bari ka dawa abinci don yau ranar Kirsimeti ce, to wannan yana nuna lallai ka yi tarayya da su, ka yi laifi. Haka amfani da kwanan watan suka doge, kamar wannan musibar ta riga ta shige mu ga baki ɗaya, shi ma raya abin da Kiristoci koko abin da Nasara da Yahudu suke akan shi ne. Yan uwa musulmi, Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa lallai baya halatta ga musulmi yayi tarayya da arna ko yayi tarayya da arna a cikin idin saboda abubuwa guda biyu. Yace abu na farko, domin su Yahudu da Nasara, idan muka yi muwafaka da su a cikin wani abu nasu, to za mu yi abu ne wanda baya cikin addininmu. Za mu zo mu yi wata ibada wadda ba tamu bace, za mu zo mu yi wata al'ada wadda ba tamu bace, sai a samu ɓanna ta daidaito da su a cikin abun da ba namu ba a cikin addininmu ba. Sannan kuma barin yin wannan abun ya zama baka yi nuna wani abu ko abun nan, to akwai maslaha ta cewa menene ka saba musu, domin saba musu umarni ne na manzan Allah, saba musu umarni ne na addinin Musulunci. Yan uwa musulmi, har yake cewa ko da abun da muka kasance muna tarayya da su abu ne wanda ba nasu ba ne, kawai ilan zaman gari ne ko zaman ƙasa ne, sai ya haɗa mu da su wani abu, to wannan abu in akwai yiwuyoyin da za mu saba musu, mu saba musu. Kamar manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu mutanen Madina ko ya samu mutane suna azumin Ashura, ya samu Yahudawa akan wannan ɗabi'a, ya tambaye su: "Don me kuke yin azumi?" Suka ce: "Muna azumin nan ne saboda Allah ya tsirtar da Annabi Musa." Ya ce: "Mu ka fi ku cancanta da Annabi Musa." Manzo Allah da zai yi abun, me yayi? Sai ya saba musu, ya ce: "In na rayu zan yi azumin 9 da wata da 10 ga wata." Kenan kaga har abun da inda haɗuwa kawai muka yi da su, ko kuma haɗuwa muka yi da su a nan garin muna da al'ada kaza, ya zama su ma suna da al'ada a matsayin su 'yan gari, to in zai yiwu mu saba musu a cikin wannan, kamar yadda ishara ta gabata akan wannan. Sannan kuma duk wanda ya ƙi wannan, to ya fauce, ya rasan ma kansa maslahar cewa ya saba musu, domin saba musu abu ne wanda yake addini ne. Sannan balle a ce saba musu din yana da ɓanna, balle a ce cikin abin da suka yi ɓanna ne, ba addinin su ba ne, ba daidai ba ne. Kamar yanzu sa sarƙa, musulmi bai kamata ya ɗauki sarƙa ya sa ba, domin sarƙa al'ada ce ta mata, a hannu ne ko a riga ko a waya. Saboda menene? Al'ada su ce, sai su sanya cross su sa shi a matsayin abun nan ne ga wuya. To musulmi idan ya sa shi, kaga yayi kama abu na farko dai wannan abun ko a addinin su babu shi, sannan kaga bid'a ce, sannan kuma bayan haka nan ne, sannan abu ne wanda bai kamace da mata. Mu a musulunci babu kama da kowa ya tsaya ga yanda halittar da Allah ya mashi.
Yan uwa musulmi, to da wannan Ibnu Taymiyya ke cewa babu shakka a cikin wannan cewa lalle a cikin wannan abubuwa akwai kyama wajen saba musu. Dole ne yana da kyau musulmi ya zama ya saba musu. Abu na biyu, sannan kuma a cikin abin da ya shafi idinsu, Allah ya sifanta muminai da cewa su ne wanda ba sa shaidar zur. An ce daga cikin mafi yawan daga cikin an samu wasu daga cikin tabi'ai suna fassara ma'anar la yashhaduna zur shine ma'anar shi shine ba sa halartar idodin mushrikai. Kenan duk alama ce ta kai bawan Allah ne mumini, ba sai kai fatawa na ta maimaituwa ga mutane cewa menene wai ya halatta in ci abincin Kirsimeti, ya halatta in yi kaza ko in yanka masu ko in masu kaza. To Allah ya ce cikin sifa ta mumini wanda bai halatta zu balle yanka zu, a kawo maka idi, a kawo abu ka yanka, wai saboda a kawo maka kaci. In ka samu natsuwa ka yanka zakara ko ka yanka abun nan, sai a kawo maka kaci. Yan uwa musulmi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya je garin Madina, ya samu mutane suna holewa ko sun ɗauki wata rana ta wasanni da suke yi ranaku guda biyu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mamaki a ranar, ya ce mi ke faruwa ne? Aka ce mashi ai wannan wata rana ce da tun a jahiliya ana holewa a ranar, ana kaza ana kaza. Manzo Allah ya ce to ku musulmi wannan ranar ba taku bace. Allah ya canza muku da wa'annan ranaku da suke amfani da su, to Allah ya canza muku ranar idin sallah babba da kuma ranar idin azumi. Idodi ne guda biyu da aka yi ban ƙara manya-manya mai ibadodi. Haka ma manzo sallallahu alaihi wasallam yake shelanta ma wannan al'umma lokacin da Abubakar radiyallahu anhu ya ga wasu yara suna buga ƙwarya a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya yi mamaki, ya ce sautin shaidan a gidan manzan Allah? Sai yake cewa ƙyale su, ko waɗanda mutane suna da idinsu. Saboda haka wannan rana ce ta idinmu. Kenan idin arna ba naka ba ne, kai kana da idinka. Malamai salaf sun hana koko sun dukkansu sun yi ittifaki, mafi yawancinsu a koko dukkan malamai sun yi ittifaki akan cewa baya halatta ka yi musharaka da nasara ko Yahudawa a cikin ɗaya daga cikin abubuwansu na idi. Baya halatta, baya halatta ga musulmi. Abin da ya shafi keɓance su ne na dafa abinci, ko abin da ya shafi na suturar su ne, ko make out da ɗiyan musulmi suke bugawa a ranar, ko kuma in sun samu ne ka ce baka zuwa aiki. A in dai aikinka ba irin aikin ibada na ofis da gwamnati ke ba da hutu da sauransu, ka je ka yi abin da ka saba, ko kuma yin wata ibada ko wata walima, ko ka ce bari mai gida na kyauta saboda mini, saboda ranar Kirsimeti, suka ce baya halatta. Kai ma abin da za a sayan masu wanda aka san za su yi amfani da shi wannan ranar don wannan bukin, to bai halatta a sayan masu. Baya halatta a gwada kawa. Malamai suka ce duka wannan haramun ne. Baya kamata ga musulmi ya keɓe wannan yinin da ɗaya daga cikin wasu abubuwa da suka shafi cewa wai yana nuna farin ciki ko zai sai da wani abu ko wata dama ce ko wata ganima ce da ta zo akan wannan. Har malamai sun tafi, akwai malaman da suke ganin duk wanda ke nuna wata alama ko yake girmama wani abu daga cikin abubuwan kafirai, to yana ya zama kafiri. Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda, yana cewa duk wanda ya je yayi gida a gidajen arna, a inda arna suke, yayi baje koli irin nasu har ya mutu yana a wurin, to ya sani ho gobe kiyama za a tada shi. Almar'u ma man habba yawmal qiyama. Sannan yan uwa musulmi, malamai suka ce abin da ya shafi wanda muka yi ba bi qasd ba, abu ne wanda kilan kawai ba kamar yanzu a office ba dan muna so ba kilan za a ci gada muje. To irin wannan hashi ya kamata ka nuna kyamarka. Kada ka ce wata rana ce za ka ɗauke ta don ka yi kaza, ka yi kaza, a ranar ba a zuwa kaza, kamar yadda za ka ga mutane na yi. Malamai suka ce to أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.